Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire ba don komai ba sai don mu tunatar da junanmu. A wannan fili namu na ainihin mu gudu tare mu tsira tare, ko kuma masa taken ainihin gyara kayanka bai zantowa sauke mu raba. Kamar yadda muka sani, shirin namu yana taɓo wasu laifuka ne da ka iya gadarwa da mutum azabar Allah subhanahu wa ta'ala, da ka iya gadarwa da mutum fushin Allah subhanahu wa ta'ala, da ka iya gadarwa da mutum taɓewa ranar gobe kiyama. To mukan taɓo waɗannan ayyuka ba don komai ba sai don mu tunatar da junanmu domin mu gudu tare mu tsira tare. To a yau ma insha Allahu za mu tattauna akan ɗaya daga cikin irin waɗannan ababe da ka iya gadarwa da mutum azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Menene wannan abin? Shine ainihin cin naman ɗan uwa musulmi. Shine a larabci ake ce masa alghiba. Ma'ana ka riƙa zancen mutum a bayan fuskarsa baya nan, ka riƙa zancensa kana zunɗinsa baya nan bai sani ba. Allah Maɗaukaki sarki ya ja kunnen mu ya ce mana ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ya ayyuhal ladhina amanu, ku duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu da girmamawa, ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ainihin nisanci da yawa yawa na daga ainihin zato, domin yawa yawan zato zunubi ne. Wala tajassasu, kar ku zanto kuna bincikar mutane, kuna bin su sau da kafa sai kun san me suke yi. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar sashinku su riƙa cin naman sashi, su riƙa ainihin cin dunduniyar sashi, kar ku riƙa yin haka ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, shin ɗaya daga cikin ku zai iya ya zauna yana yankan naman ɗan uwansa bayan ya mutu yana ci? To in dai zai iya gibarsa, to lalle ya iya cin namansa. Allah ka kiyashe mu. Sai Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron fakarihtumu, wattaqullah, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku sani in da kun taɓa yi to kun ji tsoron Allah kun tuba, inna Allaha tawwabur rahim. Allah Maɗaukakin sarki mai karɓan tuba ne, mai yawan karɓan tuba ne, sannan kuma mai gafara ne, mai rahama ne ga bayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani, ya tambayi sahabbai, shin ko kun san menene giba tukun? Sahabbai suka gwada cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai ya ce musu giba shine zikruka akhaka bima yakra, ka ambaci ɗan uwanka da wani abin da in ya ji ba zai so ba. Haka kawai ya zo wuce aka ce ka ai wane masha Allah ma wane ƙiban shi, ko kuma wane ya faye tsayi sai ka ce raƙumi, wane ya faye ƙiba sai ka ce giwa, wane gajere sai ka ce ainihin batir. Mana idan da a gaban shi ne za ka faɗi wannan abin ba zai taɓa jin daɗi ba, kuma ƙila wannan sifar da ka faɗa yana tattare da ita, ma'ana mai ƙiban ne ko kuma mai tsayin ne ko kuma ainihin gajere ne ko kuma wasu sifofi ba wa'annan ba. To sahabbai kamar sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yaya abin yake idan ya zanto wannan abin da muka faɗa ba ƙarya muka masa ba, ba ƙage muka masa ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar in dai zai fusata shi kuma ba za ka iya faɗa a gaban shi ba in yana nan, to wannan shine ainul ghiba din, shine asalin cin naman mutum din. A zahiri abin da ka faɗa yana tattare da shi, amma kuma ba zai ji daɗi ba in ka faɗa masa a gaban shi. Domin in dai babu wannan abin da ka faɗa babu a tattare da shi, to ya zanto ka masa ƙage kenan. To saboda haka in uwa mu kiyaye wannan, mu tsarkake wuraren hiranmu daga cin naman junanmu, domin a inda yawanci yake faruwa kenan wuraren hira.
Wuraren hira, a nan wurin irin wa'annan abubuwa suke faruwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga ainihin yin maganan juna a lokacin da ba ma nan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa kyautata wa junanmu zato, kar mu riƙa cin naman junanmu. Mu kasance insha Allahu a shiri na gaba za mu zo da wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.